To, Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, wai lokacin da kake wannan magana da aljanu ya kake ji?
Eh to, gaskiyar al'amari, duk sanda zan magana da aljani, ni kaina na tabbatar ina canzawa. Dan zan ji ina dakawa mutane tsawa wanda suke gyaffana. Kamar in ce riƙe shi mana, sai daga baya in ce kai, me yasa ne haka, wannan ai babban mutum ne. In zan magana da aljani, duk sanda zan magana da aljani, nakan ji idona ya bubbuɗe. Nakan ji jijiyoyin kaina sun ɗaɗɗaure. Saboda zan magana da wata halitta ce da wani irin ruhi zan mata magana.
Kamar yadda muka ji a nan ɗin.
Eh, ka ji ai kamar a firgice nake ina ta wani tsawa, sai daga baya na dawo na cike cewa wani lokacin na je na dawo nake na ji abin da nake sayan ta inna lillahi, yanzu me yasa ai ya kamata ka ƙyale aljanin naka yana ta kuka yana ka ƙyale shi kai shiru sai ka ki. Ni kaina sai ya riƙe wa kaina faɗa.
To me yasa baka ƙyale aljanu?
Wallahi wato ban san ya aka yi ba. Eh.
To dakta, ina ganin masu
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Kafin mu ci gaba da haska muku bidiyon, kafin nan muna so don Allah dan Annabi, idan wannan shine farkon ka mana ziyarar ku wannan tashar tamu mai albarka,
Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV.
Muna so da ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Domin hakan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma sannan kuma shine zai ba ku daman kasancewa da mu tare da samun labarai da ɗumi su masu tushe da asali. Ku dai kawai ku danna subscribe ɗin tare da danna ƙararrawar sanarwa kamar haka.
To dakta, Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki,
Na'am.
Za mu shiga hanyoyin da aljanu suke shafar ɗan adam, amma kafin mu shiga wannan, Wannan muƙala da ka gabatar da ita, da aka muƙala, ka yi bayani a lokacin da aka yi wannan taro na muƙala da aka gabatar mai taken bori ko girka, hanyar magani ko bauta, a sashin nazarin koyar harsuna na Najeriya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Me wannan muƙala taka ta ƙunsa domin wayar da kan al'umma dangane da borin nan da girka, magani ko bauta?
To, wannan muƙala, akwai wani abu guda ɗaya da ke faruwa. Ana ta samun rigingimu rigingimu da rotse da jifan duwatsu na hujjoji akan wai ruƙiyya bori ce ko ba bori ba ce. Ruƙiyya da ake yi yanzu wadda mutane malamai suke yi, menene bambancin ta da bori da ake yi kafin zuwan musulunci?
Waccan girka da ake
Eh, wadda malamai nan a sashen nazarin koyar da harsunan Najeriya na Jami'ar Bayero an yi maganganu, an yi rotse, an yi kwatsam-kwatsam na hujjoji. To wannan tun na ga wannan abubuwa, wani sai na fara nema nazari akan abu. To wai me alaƙar ruƙiyya da bori? Ba yadda za a yi ka san ruƙiyya ka santa iya ita kaɗai sannan kuma ka zo ka yi bayanin bori, bai kamata ba, ba adalci ba. In za ka yi magana akan bori, to wajibi ne ka je ka san bori. A yi borin a gabanka ka gani.
Inda hali kai ma ka.
Eh, akwai wani malami ma ai yayi. Shi na ji an ce har bori yake hawa saboda bincike. Amma ni ba zan hau bori ba. A to ai ina, amma wajibi ne a je a karanta borin, wai meye borin ma? Wai da dama yanzu akwai wanda kana ce masa bori abin da zai ɗauka wani kafirci ne da yawa wanda ba haka ba ne ba.
To menene bori?
Ai akwai bori, wato malamai da dama sun yi bayanai a kansa.
Na'am.
Amma a gurguje, shi borin nan akwai borin nishaɗi, akwai bori na bauta, akwai bori wato na magani, akwai bori na kama hannu, na kamu. Dukkaninsu rabe-rabe ne, amma ɗaya ne a cikin bori ya zama ba laifi. Ɗaya a cikin borikan nan ɗaya ne haramun.
To wanne ne, Dr. Hafizu?
Yanzu akwai borin da da shi da bal duk ɗaya ne, wasa ne za a zo a yi, a yi bori, a yi kaɗe-kaɗe, duk da dai wato za mu ce akwai laifi, musulunci zai kalli abun wani irin kallo, saboda za a zo a yi kaɗe-kaɗe, za a zo a yi ihu, a yi iwace-iwace, za a zo maza da mata su cakuɗa. To wannan a wannan ɓangarorin.
To musulunci yana sigina yawa kai, musulunci bai yarda da wannan ba.
Wannan cakuɗar maza da mata.
Amma ba dan mujarradin borin ba. Shi karan kanshi borin. Ai sai mutane sun shiga cikin borin ne, sun karanta shi, sun nutsa ciki, za su gane daga yawa 'yan borin wanda ake masa kallon kasurgumin kafiri, sai ka ga ba haka ba ne ba. Akwai kafiran dai a cikin 'yan borin. Akwai wanda shi wasa kawai yake yi, abu ne na nishaɗi, a zo a yi ta tsalle ana faɗuwa. Duk da ma akwai malamin da yake cewa ma kai borin ma gaba ɗaya ba aljini. Kawai wasu 'yan jike-jike ne, kuma shi ma mun gaskata shi, amma ba duka ba. Akwai borin da aljanu. Wasu sauyoyin bishiyoyi za a haɗa su zakami su waye su waye malam. A jiƙa su, ana kana sa kofi, duk wanda zai taka bori sai ya sha tsumin bori. To wannan tsumin bori kana ɗebowa maƙwal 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 ka sha. Zakamin nan ya ratsa ka, ka ji kiɗan garaya ya ɗauka, sai ka ga mutum ya kurma ihu.
To, kamar gangi ake masa.
Eh, ai wannan abin da ya sha malam, ya ta hawa yana rawa, su jama'a suna ya hau ɗan Fulani, alhali shi ya san me yake ji. Wannan saki sakin ne.
Ina masu hawa kan katanga su haɗo ɗin nan dam.
To Wannan al'iskokan ne na gaske. Mutum ya tsalle.
Ina masu ɗebo ruwa a rijiya su zuba ko su faɗa cikin kwata suna birgima.
Duk wannan iskokan ne.
Na gaske.
Na gaske. Sannan kuma akwai waɗanda in zakami ya yi aiki, shi ma duk za su yi wannan. Tunda da zakamin da iskar da aikinsu kusan iri ɗaya ne. Ai kowa hankalinsa ya gushe. To ai malam, kowane abu akwai na gaske, akwai na jabu. Yanzu ba kowa ne ya san akwai wannan zaka wannan tsimin yan borin ba. Wanda mutum ya sha zai ruɗe ya kama.
To, Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, A cikin borin nan da ka lissafa ka ce guda ɗaya ne wanda yake ya saɓa da shari'a.
Na'am. Na'am.
Za mu so mu ji wannan guda ɗaya.
Borin bauta.
To shi ya yake?
Shi ne wanda aljanu ake bautawa. Abin da suka so a yi shi za a yi. Za su ce za mu ba da mulki ga abin da za a yi mana. Ɗan bori zai kira aljanin da yake bautawa ya ce to kai mi ɗan siyasa, za a baka mulki, amma ubangijinka aljaniwa ne ya ce ka yanka jarirai, ya ce ka yi kaza, ya ce ka yi kaza. In ka yarda shi kenan sai a ma'ana dai sai ka dawo bauta aljini kawai. Tsafi ne kawai za a yi, ba a yarda da insha Allahu ma sha'a ba wannan. Duk lokaci za a yi wa aljanu yanka su sha. In wata buƙata ta faru a yi haɗa bori a kira su a ce muna buƙatar kaza. Kamar yanzu muna buƙatar damuna ta zo, muna buƙatar amfanin gona mai kyau. A kira 'yan borin bauta a ƙasar Hausa su zo su yi ta yi, suna ta yi, suna ta yin borin, su kira aljanu su gaya musu ga buƙatar mu a yanke-yanke. Ana neman taimako na damuna ta yi kyau a wajen waɗannan aljanu.
A wancan lokacin kenan.
A wancan lokacin. Hakanan idan lokacin sanyi ya yi, akan zo idan 'yan ciwace-ciwace da sauransu a kira aljanu a nemi tsaronsu.
Kuma su bayar.
Za su bayar. Ka fahimta? To waɗannan su ne bori na bauta wanda kai tsaye haramun ne. Haramun ne. Duk mutumin da yake irin wannan borin yana da bambanci kai da baka san borin ba. Da irin borin da za a yi aure a kira 'yan bori da 'yan garaya su zo a haɗa kira a faɗa a tashi ka ce duk ɗaya ne. A wannan bori ne na nishaɗi. Hukuncin su za ka sa shi ne kawai yana cikin su irin 'yan bal, irin 'yan wannan fatin ma da ake. Wannan fatin ma da ake duk ba bori ba ne ba. A zamanin can baya da zamanin yanzu kawai duk fatin ne.
To dakta, mun ji bori ko girka.
Na'am.
To duk da dai ka yi bayani, to hanyar magani ko bauta.
Na'am.
To shine muke so ka ƙara yi mana yau bayani.
To Girka da bori suka da mukalar wadda za mu karanta tun Allah ya da nan gaba a nan suka ce hanyar magani ko bauta, shin wai magani ne wannan
Ko bauta ce?
Ko bauta ake yi? Ai tambaya aka yi. Bori da girka magani ne, magani ake yi da shi ko bauta ake yi?
To me ake yi malam?
Duk biyun ana yi.
To.
Ana yin bauta ta hanyar bori kuma ana magani ta hanyar bori. Amma da yawa masu maganin ne suke yi, hanyar maganin su kenan su kira iskokai. Ai ba inda aka hana wai kai magana da aljini. Kai ɗan adam kai magana da aljini babu. A musulunci ba inda aka ce wai ba za ka yi magana da aljini ba, waye ce?
To Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki.
Na.
Kai ka taɓa magana da aljanin ne?
Ni magana da aljini?
Eh.
To ba za ka ji Ba za ka ji tsoro ba?
ɗan sa mana mu ji. A to ai shi
Wasu saurara su.
Cewa ne za ka raba yanzu?
Ina son ta.
Kai, magana nake maka.
Ba na son ta na ce.
Kai!
Ba na so.
Ka so ta mana.
Ba na so.
Azzalumin banza. Kai ban ka Me yasa kake zalunci?
Ba na so. Kashe ta zan.
Kashe ta, to kashe ta. Za ka iya kashe ta? Za ka iya? Ka kashe mu gani. Kashe ta tunda kai ne Allah. Kashe ta.
Na kawo kaina.
Ina ka kawo kanka? Kai, ina ka kawo kanka? Magana nake maka.
Na duba na ce.
Ina ka kawo kanka?
Allah Allah gafarta malam, na ka faɗa musu sunana, ni fa na mace sunana, na ruɗe.
Kai!
Ka ruɗa ni.
Ina na rura ka.
Na ruɗe, na ruɗe, na ruɗe, na ruɗe. Yahu!
Allah ne ya ruɗa ka.
Taimaka jama'a. Yahu!
Allah ne ya Allah ne ya ruɗa ka.
Za ka he ni. Yahu!
Ba ni na ruɗa, ba ni na ruɗa ka ba.
Yahu!
Zalimi.
To,
To kaji ko? Kaji wannan kuka ma yake.
To Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, wani lokacin da kake wannan magana da aljanu ya kake ji?
Eh to, gaskiyar al'amari, duk sanda zan magana da aljini, ni kaina na tabbatar ina canzawa. Dan zan ji ina dakawa mutane tsawa wanda suke gyaffana. Kamar in ce riƙe shi mana, sai daga baya in ce kai, me yasa ne haka, wannan ai babban mutum ne. In zan magana da aljini, duk sanda zan magana da aljini, nakan ji idona ya bubbuɗe. Nakan ji jijiyoyin kaina sun ɗaɗɗaure. Saboda zan magana da wata halitta ce da wani irin ruhi zan mata maganar.
Kamar yadda muka ji a nan ɗin.
Eh, ka ji ai kamar a firgice nake ina ta wani tsawa, sai daga baya na dawo na cike cewa wani lokacin na je na dawo nake na ji abin da nake sayan ta, inna lillahi, yanzu me yasa ai ya kamata ka ƙyale aljanin na haka yana ta kuka, yana ka ƙyale shi kai shiru, sai ka ki. Ni kaina sai ya riƙe wa kaina faɗa.
To me yasa baka ƙyale aljanu?
Wallahi wato ban san ya aka yi ba. Eh.
To dakta, ina ganin masu sauraro sai a yi mana afuwa domin a lokacin namu yana tararen mu, amma idan Allah ya kai mu lokaci na gaba, Dr.
Na'am. Na'am.
Hafizu Muhammad Shuwaki zai ƙara shigowa domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu sauraro, a madadin sashen shirye-shirye na Express Radio, Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki yana tafi da rakiyar Dr. Naziru Salisu Maidile. Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, muna godiya.
To masha Allah, muna godiya masu sauraro duka.
A madadin sashen shirye-shirye na Express Radio ƙarƙashin jagorancin Nafisa Murtala Ahmad. Ni ko naku Abubakar Ashir Ismail da nake shirya shirin na Aljani Halitta Allah in kuma gabatar, nake cewa ku kasance da mu a wani lokacin domin jin wani sabon shirin na Aljani Halitta Allah.
Masha Allah. Bari in tura masa magana aljanin.
Yawwa.
Ba ka sai mu? To yi sai mu.